Assalamu alaikum warahmatullah. Ku danna mana liking, sai ku danna subscribe, sai ku danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Domin yin liking da sharing ɗin karatuttukanmu da yin subscribing shine abin da zai tabbatar mana kuna tare da mu a koda yaushe. Kusance tare da mu. Wassalamu alaikum warahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi. To yau muna ɗauke da babban sirri na biyan buƙatu a wurin Ubangiji Subhanahu wata'ala. Idan kana da wata babbar buƙata da yake so Allah ya biya maka, to ga addu'ar da ya kamata ka tashi ka yi. To in ka yi, to insha Allah idan ka roƙe shi duk abin da ka roƙa, to zai tabbatar maka da wannan abu. Abu na farko, mutum zai tashi da daddare, kowane yini ne kuma daidai kowace sa'a, amma daidai ƙarfe 3 ake buƙata ya tashi na dare. Idan ya tashi sai ya je alwalarsa, sai ya zo ya samu abin sallah, ya tsaya ya nafila raka'a biyu, kowacce Fatiha da kuma mata yassara abin da ya samu na sura. Bayan ya yi sallama sai ya zauna ya kalli gabas, sai ya karanta salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai ya yi wurdin ya salamu, ya salamu, ya salamu kafa 1111. To idan mutum ya gama wannan, sai ya faɗi buƙatunsa wanda yake so Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya biya masa. Insha Allahu take Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai amsa wannan addu'a tasa kuma ya biya masa duk abin da yake nema. Wannan kenan. Yana da kyau 'yan uwa ku yi mana liking, ku yi mana subscribing, sannan ku dinga sharing ɗin karatuttukan da muke yi, domin yin hakan shine abin da yake ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuma yake nuna mana cewa lallai kuna tare da mu kuma abin da muke yi kuna jin daɗin sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu daga Alhisab TV.